Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Yau dai muna ɗauke da labari ne a dangane da yadda mata suke mai da kansu idan lokacin wani shagalin biki ya zo ko wani gagarumin taro, yadda ma ba za ka iya gane su ba idan ka san su a baya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin, sai ku fara ƙoƙarin danna mana ƙararrawar sanarwa gami da subscribers, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai don wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku irin abubuwa waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Babu shakka mata suna caɓa ado kuma suna yin makeup don ganin cewa lallai ba za ka iya gane su ba idan wani shagalin biki ya zo. Yanayin yadda suke komawa domin su tabbatar da cewa kamar su ne amaran ko kuma ma sun fi amaran. Haka zalika idan lokacin bikin auren mace ya zo, za ka ga an je an mata irin wata kwalliya mai mugun tsada. Dalilin cewa lokacin da yake zuwa fira ƙofar gidansu da kuma duk lokutan da suka ɗau lokaci suna tare da ita suna shan soyayya, ba haka take ba, sai lokacin auren nasu idan ya zo za ka ga an mata makeup da sauran abubuwa waɗanda suke kai kanka da ka ganta za ka ce wannan ma ba a nan ƙasa take ba. To haka zalika su kansu amaren suke yi. To haka zalika ita kanta kwalliyar idan sun yi ta suke rikida. Haka zalika yanzu ta kai ta kawo ma maza sun sa wa mata wani suna, wato wahainiya. Wato wahainiya, a duk lokacin da suka ga dama za su rikida. To haka zalika su kansu matan aka sa musu domin ganin cewa yadda suke rikida idan suka ga dama. Babu shakka a halin yanzu maza da yawa sun gama gano mata a dangane da yanayin irin wannan kwalliya da suke caɓawa, dangane da yanayin wannan makeup da suke sha. Har mata kai ta kawo maza da dama suna cewa tsoron mata suke yi, bi ma'ana dai tsoron wahainiya mai rikida suke yi, dangane da cewa matan yanzu ba su da tabbas. Sai ka auro mace kana tsammanin ita ce, sai ka zo gidanka ka ga ba ita bace. To wai ba wai ita ɗin bace, ita ce ɗin dai, amma yanayinta yanda kake ganinta kuma ka saba ganinta zai ta iya kaiwa ma ga har a samu matsala auren idan an riga an yi, dangane da yanayin yanda ka saba kana ganinta a waje, to kuma idan ta shigo gidanka babu shakka ba haka za ka gani ba. Wannan irin yanayin ne yakan sawa mutane ka ga sun sanja da wuri, don ganin cewa babu shakka su fa ba irin matar da suka auro kenan ba. Domin ganin cewa lokacin da suke zuwa zance wajen ki kina caɓo kwalliya kina fitowa, haka zalika kuma duk lokacin da za ku wani agreement da shi kuka yi za ku haɗu, zai ganki da kyau tsaf, amma sai kuma kin zo gidan kin wanke irin kwalliyar nan da aka yi maki ta ranar aure. An bayan an kwana biyu, an kwana uku, kin fara gajiya da irin kwalliyar da kike caɓawa da kuma irin makeup ɗin da kike yi, zai ga kin canja. To lalle fa wannan yakan iya kawo matsala a tsakanin mace da namiji. Wannan kuma ita ce matsalar da aka fi samu ma a halin yanzu. Za a ga cewa mace tana baƙa amma kuma ta koma fara, faran ma kuwa ba fara kaɗan ba. Babu shakka wannan lamari yana tasirantuwa ƙwarai da gaske kuwa wajen ganin cewa ya raba auren mace da namiji, dangane da yanayin yadda yake sa ranki, to kuma kika zo gidanki ba haka ya ganki ba. To kuma mafi akasarin mata haka suke yanzu. Za a ga mace tana baka, Allah ya halicce ta baka, amma ta koma fara. Wannan yanayin ne yake sawa idan kin zo ɗakin mijinki kin kwana biyu ba ki samu kuɗi ba kamar yadda kika saba karɓa a hannun lokacin kafin ki shigo, za ki ga kin fara komawa baka, domin kuwa babu kuɗin wannan mai. To idan kuma kika fito kika bayyana mai ya siyo miki wannan mai, babu shakka zai gane cewa me kike amfani da shi, ko kuma kika ce ya siyo miki wannan sabulu da kike wanka da shi, zai gane. To kuma bayan ya gane din, idan ya ga dama ne ya ce zai siyo, idan ya ga dama ya ce ba za a ci gaba da yin wannan lamari da shi ba. Zai shafa wa idonsa toka dangane da cewa yana ganin cewa lallai fa farar mace ya auro, babu ta yadda za a zo a kawo mai cewa wai wannan baka ita ce matarsa. Idan ma kuma ita ce matarsa, gaskiya shi ba farin mai ba ne, don haka wannan aure ba zai ɗore ba. To wannan yanayin yana iya kawo rabuwar aure kala-kala, kuma ya ma kakkawo, domin kuwa idan na tuna ban manta ba irin hakan ta faru, kuma ni ma na sha gani da idona, ni mai wannan labari. To mu dai fatan mu a nan mata, Allah ya sa za ku kiyaye dangane da cewa ka bar iyaken da Allah subhanahu wata'ala ya maka ba tare da ka ƙara ba, bi ma'ana dai ba tare da ka yi packaging ba, domin shi ma kyau da kuma haske ane mai packaging kamar yanzu yadda ku kuke yi din.
Allah ya sa mu dace. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ita kaɗai ce tasha ɗaya tilo ƙwal da take kawo muku labarai masu nishaɗantarwa gami da ilmantarwa, kuma muke kawo muku da zarar mun samu. MDTV Hausa muna tare da ku, ku kasance kuma tare da mu a koda yaushe.